Insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku mining guda 10 ko sama da haka wanda babu kamar su a halin yanzu. Da fari muna da mining wanda ake kira TapSwap. TapSwap mining ne wanda yake da inganci matuƙa, wanda yana tare da goyon bayan Solana blockchain. So don haka mining ne wanda yake da matuƙar ƙarfi wanda muke sa rai insha Allahu akwai alkhairi a cikinsa. Sannan mining na biyu wanda muke tare da shi shine Blum. Blum mining ne mai matuƙar kyau wanda yake da goyon bayan many exchange ko in ce many companies. Wanda wannan mining ɗin na tsohon wanda yake aiki a kamfanin Binance ne, wanda kuma ya yi aiki a kamfanin Binance, sannan kuma ya yi aiki tsakanin shi da Allah kuma suka rabu tsakani da Allah. A yanzu haka yana aiki da Coinbase. So don haka shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda kada a yi wasa da su. Sannan mining ɗinmu na uku wanda za mu nuna shi ne Pixel. Pixel shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda already Pixel suna ma da coin ɗinsu wanda ake kira SGB. Kuma SGB yana nan a cikin wasu exchanges ɗin wanda in ka shiga za ka iya ka samun shi. Sannan kuma suka fidda wani wanda ake kira Pixel. So shi ma yana da matuƙar kyau, mining ne mai matuƙar amfani wanda yake da potential sosai sosai. So za ka iya participating a ciki insha Allahu, so kamar yadda kuke gani. Sannan muna tare da mining na huɗu, Hold Wallet. Hold Wallet shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda insha Allahu a nan gaba zai zama alkhairi sosai sosai, wanda shi ma yana ɗauke da features da yawa kamar dai sauran. So kamar yadda kuke gani dai, a yanzu za mu tafi domin mu nuna muku mining na gaba, wato mining na biyar kenan. Shi ne wanda muke kira Catizen. Catizen shi ma mining ne mai kyau kuma wanda yake da potential, shi ma insha Allahu akwai alkhairi a kansa. Sannan mining ne wanda yake haɗe da game, wanda kamar yadda kuke gani wannan kulyan za ka rinƙa taɓa ta kana haɗa ta da ‘'yan uwanta suna burning. To haka ake mining ɗin kuma haka ake yin game ɗin. So insha Allahu shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda akwai alkhairi sosai nan gaba a tattare da shi. Allah ya taimake mu. Sannan za mu tafi domin mu nuna muku mining ɗinmu na shida. So mining ɗinmu na shida shine ake kira da UX Link Official Bot. So mining ne wanda yake da matuƙar kyau shi ma, wanda yana ɗauke da goyon bayan manyan kamfanonuwa kamar guda huɗu idan ban manta ba. So shi ma mining ne wanda kullum za ka rinƙa shiga kana claiming ɗin reward ɗinka kamar yadda kuke gani zan yi yanzu. So wa'innan mining ɗin da muke ta lissafawa gaskiya miners ne masu kyau, mining ne masu kyau. Gaskiya kada a yi wasa da su insha Allahu. Za mu tafi domin mu nuna muku mining ɗinmu na bakwai. So mining ɗinmu na bakwai shine Dotcoin. Dotcoin dai mining ne shi ma mai matuƙar kyau wanda already Dotcoin suna da coin ɗinsu mai suna DOT. So idan ka je CoinGecko ka yi searching DOT, wanda a watanni 2 da suka wuce mining ɗin coin ɗin nan ya kai wajen $10. So amma yanzu dai ban duba ba, ban san halin da yake ciki ba. Amma mining ne mai matuƙar kyau. Kun ga a yanzu haka ina da guda 10 million. So don haka kada ka yi wasa da wannan mining ɗin, shi ma mining ne mai kyau. Insha Allahu za mu tafi domin mu nuna muku mining ɗinmu na takwas. So wannan shine mining ɗinmu na takwas wanda ake kira Wormpire. Wormpire shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda shi ma yana da potential, don haka shi kanshi ba abin wasa ba ne. Kamar yadda kake gani gashi nan ina da guda 2,086,000 da wani abu. So da Allah ɗan uwa kada ka yi wasa da duka waɗannan mining ɗin da muke lissafa maka, domin mining ne wanda muke kyautata zato nan gaba za su ba da matuƙar alkhairi insha Allah. Allah Ubangiji ya sa muna da rabo. So bari mu tafi domin mu nuna muku mining ɗinmu na tara. So mining ɗinmu na tara shine wanda ake kira da Pocket P. Pocket P shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda duk bayan awa 6 ake claiming nashi.
Wanda a bayan awa 6n nan idan baka zo ka yi claiming nashi ba, tana cika, sukan ɗan baka wasu mintuna, idan baka zo ba za su yi burning na wannan awa 6n da kai. So don haka shi ba a wasa da shi. Mining ne mai matuƙar kyau wanda idan ka ƙi zuwa kai claiming, burning wanda ka tara ake yi. Amma ba wai na cikin account balance ɗinka ba, a'a, wannan na awa 6n nan da ka tara in baka je kai claiming ba za a yi burning nashi. So don haka shi ma ba mining ba ne na wasa. Allah ya sa mu dace. Bari mu tafi mu nuna muku a mining ɗinmu na 10. Mining ɗinmu na 10 shine wanda ake kira W coin. A W coin shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda shi ma ba abin wasa ba ne. Duk da ban jima da fara ba, har yanzu muna kan research a kan shi insha Allahu. To shi ma dai za a iya ci gaba da shi insha Allahu, akwai ƙamshin alkhairi shi ma a tattare da shi. So Allah ya taimake mu. Insha Allahu za mu tafi domin mu nuna muku mining ɗinmu na 11. Dama kun san mun faɗa muku zai iya zarce 10 waɗanda za mu nuna muku. Sannan akwai wasu ma masu kyau wanda za su zo nan gaba insha Allahu. So mining ɗinmu na 11 shine wanda ake kira da Batos. Batos shi ma mining ne wanda yake kan Ton blockchain. So don haka shi ma ba mining ba ne na wasa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Shi ma za ka shiga da ya taru duk bayan awa 2 za ka yi claiming ɗin abin da ka samu. So Allah ya taimake mu. Bari mu tafi mu nuna muku mining ɗinmu na 12 insha Allah. So mining ɗinmu na 12 shine wanda ake kira da Hamster Kombat. Hamster Kombat shi ma mining ne mai matuƙar kyau wanda shi ma insha Allahu muna sa rai za mu samu alkhairi a nan gaba da yardar Allah. Don haka shi ma ba mining ba ne na wasa. Allah Ubangiji ya taimake mu. Duka waɗannan mining ɗin zan ajiye muku da link ɗinsu a description ɗin wannan bidiyo ta yadda za ku yi saurin samun link domin kuma ku shiga a dama da ku. Sannan kuma wanda yake da buƙatar ya shiga cikin group ɗinmu na ACA Arewa Crypto Asset, insha Allahu ƙofa a buɗe take. Shi ma za ku ga link ɗin wannan group ɗin namu a description ɗin wannan bidiyo, sai ka haɗa ga baki ɗaya sai ka shiga, sannan kuma ka ci gaba da samun update akan abubuwan da ya shafi harkokinmu na online na yau da kullum da kuma history game da abin da kasuwa take tafiya ko kuma abin da ya shafi babba kuma jagaba oga shine Bitcoin. Allah Ubangiji ya taimake mu. Don Allah kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai ɗan uwa. Bisalam.